Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ubangiji ne mana kissan adawa ne da samudawa tun lokacin da yake cewa faƙulan zartukum sa'igatan misal sa'igati adin wa samud. To ya ce mun halakar da waɗannan kaji an halakar da su din, wannan an halakar da su da iska fi ayyamin nahasatin, shine sakkara alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. A harakar da su da iska birihin sarsarin atiyatin, da iska mai tsanani wanda ta sauka musu ranar Laraba da safe, sai da wata Laraba ta juyo da yamma aka ɗauki iskar, kamun nan sun riga sun zama gawaye wuni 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 8, wato a cikin watan Shawwal 22 abu ya faru musu. Ƙarshen wata kuma sai aka halakar da su gaba ɗaya, dama sauran kwana 8 na watan ya ƙare. To haka su kuma samudawa an gaya mana yadda aka halakar da su, da suka kafircewa Allah, fa kazzabu fa qaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbin fa sawaha fala yakhafu uqbaha. Ubangiji ya halakar da su, su samudawa. Amma su muminai wanda suka yi imani da annabi Hudu da muminai wanda suka yi imani da Annabi Salihu, su ne Allah yake mana bayanin su a yanzu, wa najjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Amma muminan annabi Hudu da muminan Annabi Salihu su kan mun tseratar da su tun da yake suna da imani suna tsoron Allah. To Ubangiji yana gaya wa mutane kenan duk wanda yake so a tseratar da shi a cikin kowace azaba ta duniya da lahira, to ya haɗa abubuwa guda biyu, imani da tsoron Allah. Summa nunajji allazina taqaw wa nadhuru adh-dhalimina fiha jusiya wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a wa najjayna allazina amanu wa kanu yattaqun. Mun tsiratar da su masu imani da tsoron Allah.
ويوم نحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Wa yawma nahshuru a'da'a Allah ila an-nar fa hum yuzaun. Akwai wata rana, ranar kiyama kenan, wannan azabar da muka yi musu, a wannan azabar ne dunan azabi lakbari, wato so min taɓi ne aka yi musu ta azabar duniya, amma akwai azabar lahira tana jiran su. Azabar lahira tana nan tana jiran su. Wace yaushe ne za a yi musu wannan azabar ta biyu din? Yace rannan yawma nashur ada Allah ila niri, ranan da za mu tattaro makiyan Allah, kafiran annabi Hud da kafiran Annabi Salihu, mu kora su ilan nari zuwa ga wuta, fahum yuzauna, ana kora su ana taro su, ana kora su ana taro su, kamar yadda masu shanu suke kora shanunsu, wani kuma biyo ta gaba ya tare su ko a tsaye da su ko a nuna musu wata hanya. Shine ya zau wa za ya zau.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم.
Hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Idan mun koro su mun kawo su sun shiga wutar, in dai sun zo wajen wutar sun shiga wutar, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Wato kunnuwansu, fatun kunnensu da idundunansu da jikkunansu, wato gaɓoɓin jikinsu, duk su yi shaida su gaya wa halitta bima kanu ya'maluna. A filin kiyama idan harshen kafiri ya yi ƙarya ya ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi Allah ban taɓa yin tsafi ba, sai Allah kulle bakin shi, nan ma za a zo ya mana ƙaryan ne kamar yadda ake a duniya. To an kulle bakin to sai a buɗe gaɓoɓi su yi ta magana, a saki gaɓoɓi su yi ta magana. Ta shi da alaihim alsinatu wa aidihim, da hannaye da sawaye da jikkuna da kunne da ido duk su yi ta maganganu. Sai gaɓoɓinsu suna faɗin abin da suka yi, domin Allah yana yin wannan irin hukunci da ya tabbatar wa bayinsa shi mai adalci ne. Tun daga duniya ce ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci, na mai da zalunci a tsakaninsu haramun, kada ku riga zaluntar juna. Haka yake a cikin hadisul kursi. Saboda haka rannan sai gaɓoɓi sun yi shaida dalilin shiga wutar wannan mutum, kunne ya faɗi haka, ido ya faɗi haka, hannu ya faɗi haka, ƙafafuwa su faɗi haka, har farji ma sai ya yi magana. Dalilin shigan wannan mutum wuta ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, ga abin da ya yi, in ji kunnuwansa da idonsa. Hannayensu kuma riga cewa ya kai mu mun yi sata, ya kai mu mun kashe wani, ya kai mu mun yi kaza. Kafafuwa su ce ya kai mu mun yi lalata, ya kai mu mun yi sata, ya kai mu mun yi ɓanna, ya kai mu mun yi sabon Allah, in ji kafafuwa. Shi ko Zakariya ya cewa ya kai mu mun yi zina, ya kai mun yi liwaɗi. Jama'a ku shaida da Allah ya sa shi wutan nan fa shi ya zalunci kansa, ya zalunce mu. Sai gabobi su faɗi haka don a tabbatar da Ubangiji ya tabbatar da adalcinsa tsakanin halitta. Hatta za ma ja huwa ce da lam samu wa absaru wa juludum bima kanu ya'maluna. Duk gaban sai su faɗi abin da suka aikata.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. Sai a buɗe baki, in an buɗe baki sai baki ce to ku ƙafafuwa, ku hannaye, ku kunne, ku ido, ku farji, da nace ba mu yi laifi ba, mu yi ba laifi na ai ku nake karewa kar a kai mu wuta. Can zuga shi kun tona mana asiri kuma tare za mu je wuta, ina amfanin maganan ku? Don menene kuka mana mummunar shaida alhali dama ku muke karewa kar mu je wuta? Sai lima shahidtum alaina, don me kuka ba da mummunar shaida akan mu? Qalu, sai kafafuwa da hannaye da kunnuwa da idunduna da farji sai su ce an ɗaga Allahu allazi an ɗaga kulla shay. Kai can a lokacin da kake magana a duniya, kai harshe da baki, mun taɓa sa maka baki mun kace don me kai magana? Don yau Allah ya ba mu dama mun yi magana, mu ma sai mu yi ƙarya din. Allahn da ya sa kai magana a duniya shi ya sa mun magana, ba mu kaɗai ba, Allah ne yake sa komi ma yake magana. Ai Qur'ani ya faɗa mana Annabi Dawud yana magana da tsuntsaye, ya aiki huda-huda suna magana da shi, yana magana da tururuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da dabbobi, su jakuna, su namun daji, su damo, duk annabi yana magana da su. Kowane abu yana magana, sai dai da yake ba irin maganan ku ba ne, ba za ku ji abin da suke faɗa ba. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Komi yana da magana, yana magana, yana tasbihi, Sai dai da yake bakin ku ba iri ɗaya ba ne, ba za ku ji bakin su ba, tunda yake su mai yiwa ne ba za su yi magana da kalmomi da sauti kamar yadda muke magana da kalmomi da sauti ba. Sai dai ran da aka kawo wani abu na ban mamaki na kharqul ada, sai su yi magana kowa ya ji. Huwa khalaqakum awwala marra, ai Allah shine ya halicce ku, ya ku fatan baki, ya ku harshe, Allah ne ya halicce ku, ya sa muku magana a duniya. Mu ma yanzu shi ya sa mana wannan magana da muke yi. Wa ilaihi turja'un, kuma za ku koma zuwa gare shi.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Allah yana ce wai ya ku bayi na ƴan Adam, wani aiki za ku yi ku ɓuya yadda za ku je ku yi aikin wurin da kuka je kuka aikin ƙafafuwanku ba su je ba, hannayenku ba su je ba, idonku bai je ba, kunnenku bai je ba, farjinku bai je ba. Wani aiki za ku je ku yi waɗannan abubuwa ba su je tare da ku sun gani ba? To in sun gani ko sun yi shaida, komi ɓuyanka a cikin dare, komi rufe taga da rufe ƙofa, to kana tare da shaidu har a jikinka, su ma za su yi maka shaida. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin, amma dai zanantum, su kafurai su suna zaton anna Allah la ya'lamu kaseeran mimma ta'maluna. Su kafirai suna zaton Allah bai san yawancin abubuwan da ake aikatawa ba. Wata mace a cikin jirgi, lokacin da ake tafiya cikin jirgin ƙasa, wani yana sallah a jirgi, sai ta yi ta dariya, ta yi ta dariya, sai aka ce me kike dariya? To tana sallah Allah bai gani ba, an rufe taga, an rufe ƙofa. To saboda suna tsammanin Allah haka yake, akwai abin da za a yi wani wuri watakila bai sani ba. Allah subhanallah wa kulli shay'in muhit, Allah yana kewaye da komi. Wa kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرديكم فأصبحتم من الخاسرين. Irin masu wannan zato wa Allah su iyakance ikon Allah kamar yadda mu'tazilawa suke yi, kamar yadda waɗansu firak suke yi, su iyakance ikon Allah, to an yi mugun zato wa Allah kenan. Wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala sha'aninsa ya fi ƙarfin a sa hankali a gano wani abu a ciki. Allah zai ba da dama a gano ilimi wanda ya shafi halittarsa, wanda ya shafi wasu sunayensa, amma in abu ya kai sifofi ya kusa da zati, to hankali ba zai iya ganowa ba. Misali, Ubangiji ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawi, Ar-Rahmanu alal arshi stawi, Ubangiji ya daidaita kan al'arshi. A kamun ya faɗi haka sai da muka karanta wasjud waqtaribi kamun mu isa can inda Ar-Rahmanu alal arshi stawi yake, kai sujada ka zo kusa da ni. To al'arshi dai kowa ya san a sama, can sama da sammai al'arshi yake, amma Allah ya ce kai sujada ka zo kusa da ni. Hadisi kuma ya ce lokacin da kowanne babu lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa kamar lokacin da ya sujada. Kuma annabi ya ce duk mai sallah yana ganawa ne da Allah. Ka san ba za ka ce sai ka hau ka je al'arshi kai sallah ba don ka gana da Allah a can. Ashe kenan dole ka yadda huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke kuna tare da Allah. In ka ce bi ilmihi, Ka yi shishigi, ka ƙara Ƙur'ani kenan, don shi bai faɗi haka ba. In ka ce huwa ma'akum bi ilmihi, to ka ƙara kenan a Ƙur'ani bi ilmihi, wanda in kasa za mu goge mu mahaddata mu ce wannan ba Ƙur'ani ba ne. Duk abin da ka faɗa in baya wurin to ka yi ƙari. Abin da ya kamata ka ce ɗan hankalinka ne za ka cire, ba wani abu za ka ƙaro don ka gane ba. Ko ka ƙara abin ba za ka gane ba, kuma ka ƙara Ƙur'ani. Ya ce ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala anna min zalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda mutum uku suka shiga suna ganawa, kar su sake, Allah yana nan tare da su, ne na uku. In sun kai huɗu shine na biyar, in sun kai biyar shine na shida, kai ko sun fi haka ko sun kasa haka, duk inda suke Allah yana tare da kowansu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Majinyacin ku lokacin da yake gargara, na fi ku kusa da shi, sai dai ba za ku ga irin kusacin da ke tsakanina da shi ba. Yana cewa وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعمل من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. Duk abin da kake yi lokacin da kake abin fa ina tare da kai, in ji Allah. To duk abin da ka karo kace bi ilmihi ko menene, duk abin da ka kara dai ƙarin ka ne, kuma ka yi ƙari cikin Alƙur'ani, kuma ka san hukuncin wanda ya ƙari cikin Alƙur'ani. Abin da za ka yi ka bar wa Allah saninsa, ba za ka iya sanin komai na zatin Allah da sifofinsa ba, wala yuhiduna bihi ilman. Saboda haka kar a ce mutum yana neman yayi gyara wai don hankali yadda zai gane, to in kai haka ka ƙara wani abu cikin karatun Alqur'ani. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna la ya'lamu kathiran mimma kuntum mimma ta'malun wa dhalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardaykum. Mugun zaton da kuke yi da wa Allah shine ya halakar da ku, cewa Allah yana wani wuri, iliminsa yana wani wuri. Ya aka yi aka rabu? Allah ya tafi al'arshi ya zauna, iliminsa yana nan a wajenmu. To a can al'arshin akwai wani ilimin ne ko duka ya bari a nan? Ko ya aka yi rabu da iliminsa? Kowane mutum mahaddaci ma bai rabuwa da iliminsa, sannan a raba Allah da iliminsa a ce bi ilmihi? A'a, bi zatihi. Ai an faɗi zatin Allah komai ya lalace. In an faɗi zatin Allah komai lalacewa yake, don ba wani zatin da yake kama da zatin da balle su kama da juna. Abin dariya, wai waɗansu mutane in sun ji maganar fana'i a wurin masu fana'i arifai sai ce ai wannan ya zama ittihad. Ittihad wato an haɗa halitta da Allah kenan. Ya me zai haɗa halitta da Allah? Wani halitta? Halitta da Allah su haɗu har su zama abu ɗaya, an haɗa Allah da halitta, subhanallah. Yanzu ko yaro mai shekara 5 ka yanka takardu masu kyau irin wanda ake samu a jikin atamfa ko wani wuri, ka daidaita su yi tsawo da faɗi na kuɗinmu na Najeriya, ko naira 500 ko naira 200 ko naira 50, tsawonsu da faɗinsu daidai, sannan su kuɗin su zama sun fi yawa, wannan takardun kuma kaɗan ne a ciki, domin an faɗi Allah halitta kaɗan take dangane da Allah. Ka haɗa ka takardun ka gauraya, ka je ka ɗauko takardun kuɗi, in ya je ba ko takardun hoton nan ba, ko ɗaya ba zai ɗauko ba, takardun kuɗin nan ba za su gauraya masa takardun hoton nan ba, takardun kuɗin zai ɗauko. Takardun kuɗi ma da takardun hoto an haɗa su, faɗin su ɗaya, tsawon su ɗaya, yaro ya je bai ɗauko na hoton ba sai ya ɗauko na kuɗi, to ya za a ce Allah da halittarsa sun gauraya? Subhanallah. Wai in kai magana ce to kana so ka ce wani Allah yana har cikin shadda kenan. Wai me shadda wurin Allah? To Allah da muke cewa ƙasa mai tsarki maka ko ba shadda? Shaddan ta ɓata tsarkin? A to shadda ba ta ɓata tsarkin Makka da Madina ba sai ta ɓata ƙadasan Allah. Abin da yake cikin shaddan nan fa kai ne kake ganin sa najasa, shari'a take ganin sa najasa, amma ba Allah ba. Yadda kai kake ganin shinkafa da mai da nama, mala'iku haka suke gani. Yadda kake ganin abin da yake cikin shaddan nan, mala'iku haka suke ganin shinkafarka da manka da namanka.
Agwagi kuma suna ganin abin da yake cikin shaddan nan ya fi musu shinkafa ka da mai da nama ɗinka. Mala'iku suna ganin shinkafarka da manka da namanka kamar abin da kake gani cikin shaddan nan. Kaji da agwagi ko sun fi son abin da yake cikin shaddan nan akan shinkafanka da manka da namanka. Saboda Allah ba a sa masa hannu cikin ikonsa. In ya faɗa dole ka yadda kawai. Kuma ya ce huwa bi kulli shay'in muhit. Allah ya kewaye komi, komi Allah ya kewaye shi, huwa bi kulli shay'in muhit. To ya in ka sa dan hankalinka cewa yana sama ko yana wurin mai sallah ko yana tare da kowa, ko an ce ya ce ya kewaye komi, wa huwa bi kulli shay'in muhit. Ko duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, kuma kai dole ne ka yarda in kai musulmi ne. Ba dama kai imani da wannan don hankalinka ya kama, ka ki imani da wannan don hankalinka bai kama ba, ka nemo kame kame don yadda za ka yi ya daidai da shiga hankalinka. A Allah gagara misali in ji Hausawa.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Fa in yasbiru fannaru maswan lahum wa in yastatibu fama hum min al-mu'tabin. Kafiran Adawa da kafiran Samudawa ake maganan su a nan. Gaba kuma za a haɗa su duk gaba ke duk kafiran duniya a haɗa su a yi musu hukunci ɗaya. Yanzu kai da yake anzartukum sa'iqata misla sa'iqati adin wa samud, to maganan su ake na kafiran su, na tseratarwar ma na muminan su, da sannu kuma za a faɗi kafirai na gaba ɗaya. Su ainihin da ya ce wa najjayna alladhina amanu wa yawma nahshuru ada ila an-nar fa yuzun hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wa la absarukum wa la juludukum ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرديكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم. Ko su yi haƙuri ko su yi taraki, ba wani canji, wutan nan ita ce wurin dawwamarsu. Fa in yasbiru, ko da sun yi haƙuri, don wani lokaci suka yi shawara su ƴan wuta, in sun yi ihu, sun yi ihu, sun yi ihu, sai su ce ko ihun namu ne ya damu Allah ne shi yasa bai damu da mu ba ne ya cire mu daga wuta, ko za mu yi shiru ne ko ya ji tausayin mu. Kuma sai su yi shiru, su yi shiru, su yi shiru, har yanzu dai duk abin da suka canja Allah dai ba zai canja ba. Azaba dai tana nan, an riga an gaya musu tun daga duniya ba su yadda ba, sun je lahira magana ta ƙare. Fa yasbiru, ko da sun yi haƙuri, fannaru maswan lahum, wuta ita ce dai wurin dawwamarsu. Wai yastatibu, idan ko suka ce rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra allazi kunna na'mal, sai Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara ja'akum an-nadhir. Allah ka mai da mu duniya yanzu kan mun gani da idonmu, rabbana absarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Mun gani mun tabbata duk abin da annaba suka gaya mana ya zama gaskiya, abin da malamai suka gaya mana ya zama gaskiya. Yanzu ka amai da mu duniya, mun riga mun foru, abin da duk aka ce mu yi za mu yi. Daga ce maganan koma duniya ta wuce, dama akwai gada tsakanin duniya da lahira, sunanta barzakh, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asuna. Ai an riga an ɗauke gada, ba wurin komawa duniya, babu ita ma an nade ta, babu ita. Wa yasbiru fan naru maswallahum wa yastatibu, in suka nemi komawa fa ma hum min al-mu'tabina, Allah ba zai sa a komar da su duniya ba, ma duniyar an nade ta.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. Zaman da suke yi a duniya, wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduna an as-sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Kowane mutum kafiri ko kowane mutum fajiri, Tunda ya ƙi maganan annabawa, ya makance kenan, ya ƙi karɓan maganan annabawa, ko ya makance ya ƙi karɓan maganan malamai, to sai a ɗaure shi tare da shaiɗanin da ya ɓad da shi. Kamar yadda ake sa shanu guda biyu igiya ɗaya, to haka za a ɗaure shi da shaiɗaninsa a igiya ɗaya, tare suke yawo a duniya. Tunda shaiɗan din ya fi shi tsufa, watakila ya fi shi ƙarfi, shine zai riƙa jansa a wuraren da yake so. Wa man ya'shu an zikir rahmani, duk wanda ya makance ya ƙi ambaton Allah, ya ƙi maganan Allah, za mu haɗa shi da shaiɗanan, fa huwa lahu qarin, a ɗaure su tare ya zama abokin gwaminsa. Wa innahum la yasudduna an sabili wa yasibuna annahum muhtadun. Shaiɗanun da aka haɗa su da su, su ne suke hana musu bin hanyar Allah, su ko suna zaton abin da suke yin ɗin shiriya ne, alhali ko ɓata ne. Wa qayyadna lahum qurana'a, mun haɗa su da shaiɗanu abokan gwami. Fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum, suka ƙawata musu abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Abin da yake gaban su lahira, sun ce musu da Allah maganan banza ne, ai ba wani tashi, in an mutu an mutu kenan, ba wata wuta, ba wata aljanna, in an mutu an mutu kenan. Sun ƙawata musu wannan. Kuma abin da suke ciki a duniya sun ƙawata musu neman mata, shan giya, liwaɗi, kafircewa da fasikancewa. Sun shedanunan sun ƙawata musu waɗannan abubuwa. Wa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa khalfahum wa haqqa alaihimul qawlu. Saboda haka ne la'amla anna jahannama lil jinnati wan nasi ajma'ina sai ta tabbata a kansu. Magana cewa Ubangiji dama yayi mutane ne fariqun fil jannati fariqun fis sa'iri, waɗansu za a kai su wuta, Allah ya kiyaye mu, waɗansu za a kai su aljanna. To kalimar la'amla anna jahannama lil jinnati wan nasi ajma'in sai ta tabbata akan kafirai da fasikai masu rakiya. Fasikai ba kafirai ba ne, amma da yake abokan juna ne za su yi rakiya. Ka san kowa in ka je gidan abokinka zai rako ka, in abokinka ya zo gidanka za ka raka shi. Sun raka su sun sha giya tare. Musulmi ba shan giya, an haramta masa, amma ya raka abokinsa kafin ya suka sha tare. Sun raka abokinsu sun yi zina. Zina musulmi ba don Allah ya hana masa, amma ya raka abokinsa kafiri ya koya masa yayi. Sun raka sun yi liwaɗi tare. Musulmi ba liwaɗi, Allah ya haramta masa, amma da yake abokinsa yana yi, ya raka abokin sun je sun yi. A duk abubuwa na sabon Allah wanda Allah ya haramta, musulmi baya yi don an hana masa. In ka ga yayi, to ya raka waɗansu ne, ba shi ne mai tafiya ba, ya yi rakiya ne. To mai musulunta yana ina? To za ta musulunta ko? To ki haka. Tana jin Hausa? Ba ta ji? Tana jin Hausa ko? Ki ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa cikin wannan larabci, kin yarda tun daga zuciyarki har bakinki Allah shi kaɗai ne, shine Ubangijinmu, shine mai sama mai ƙasa, shi ya komai ya kowa. Kuma kin tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, Allah ya aiko shi da wannan addini. Kuma kin ce kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne a zamaninsa. Kuma ikon Allah ne, da kalmar Allah aka halice shi, da uwa kurun ba da uba ba, babu uba, kamar yadda aka yi Adam ba uwar ba uban gaba ɗaya. Kin yarda da abin da kika faɗa? Kin yi imani, kin yarda da shi? Ki ce alhamdulillah, kin zama musulma yanzu. Abin da yake ya zama dole akan mu ya zama dole akan ki. Abin da muke tsammani wajen Allah ke ma kina tsammanin sa. Ya daga yanzu ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, kuma za ki kwana da niyyar za ki azumi tare da mu. Akwai wani jini da yake zuwa wurin mata yawanci a wata. In wannan jinin ya zo ba za a yi sallah ba, ba za a yi azumi ba, ba za a kwanta da miji ba. Yanzu za ki je ki wanka, a koya miki sallah biyar. Kullum akwai sallah sau biyar, musulmi yan uwanmu za su koya miki sallah biyar. Sannan kuma Allah ba ki dukiya ki yi zakka, Allah ba ki dama ki je ki yi haji. Menene sunanki na da? Me? Hilim.
To wani suna ke so na musulmi yanzu? Canji. Maryam ko? Sannan a ce mata wajen jibi ta zo, kila za mu samu atamfa mu bata. A samu musulmi su koya mata yadda ake addini.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
قال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس. Kalimar azaba ta tabbata akan kafiran Adawa da Samudawa, tare da ba su kaɗai ba, dukkan ma kafirai na mutane da na aljannu wanda suka wuce da wanda ma za su zo nan gaba. Wa haqqa alaihimul qawlu, kalmar azaba ta tabbata akan su fi umamin, a cikin al'umma waɗanda suka wuce na kafirai tun daga zamanin Annabi Adam, in akwai kafiri a zamaninsa, tun daga wannan zamani har zuwa zamanin Adawa da Samudawa, daga wannan lokaci kuma har tashin duniya, duk inda kafirai suke, wannan kalimar ta azaba ta tabbata a kansu. Kad khalat min qabli min al-jinni wal ins, innahum, su waɗanda suka ƙi karɓan Allah suka karɓi shaiɗan, kanu sun zama khasirina, sun yi asara. Wanda aka ce shi bawan Allah ne, na Allah ne, Allah ne ya halicce. Fa qala alladhina kafaru la tu'minu li hadha al-qur'ani wal fi la'allakum taghlibun. Su kafiran Makka, lokacin da Annabi yake karanta Alqur'ani yana jawo hankalin mutane suna musulunta, bayan an ɗaɗɗaure mutane, an ji musu ciwo, an kakkashe waɗansu, to sai suka sa doka, ba a yadda mutum ya saurari karatun Alƙur'ani ba. In ana karatun Ƙur'ani, ku tada muryoyi, ku tada muryoyi har ku hana a ji Ƙur'ani. Ku sa ku ta tada wasu muryoyin da za su hana a ji Alƙur'ani. La tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku yadda ku ji Alƙur'anin nan. Walghaw fi, ku sa lagaw, maganganun banza, a tada murya har yadda ba za a ji Alƙur'anin ba. Duk da waɗannan dabaru sun yi su, amma Alƙur'ani har gaba da gobe yana nan ana yin sa a duk duniya. Yau ba littafi mai sauƙin samu a duniya kamar Alƙur'ani. Ba babban littafi a duniya kamar Alƙur'ani. Ba littafin da ya ƙunshi ilmomi da yawa kamar Alƙur'ani. Ba littafin da yake da sauƙin karatu kamar Alƙur'ani. Ba littafin da yake da yawa a duniya. Duk garin da ka je ka nemi Ƙur'ani, ko garin kafirai ne, zaka samu wani baƙon musulmi yana riƙe da shi. Ko ba littafin da ake karantawa a duk duniya dare da rana a rediyoyin duniya, a talabijin na duniya kamar Alƙur'ani. To cewa a tada muryoyi a Makka kar a ji Alƙur'ani ya hana a ji shi? To duk wanda yake mai ƙarya da yake kokowa da gaskiya zai gaji ya faɗi, gaskiya ta ci gaba ta wuce. Kowa yake kawo ƙarya yana jayayya don ya kada gaskiya, sai ya gaji ya faɗi, gaskiya ta wuce. La tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. In kun yi haka to za ku rinjaye Muhammadu.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
ولنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا. Haƙiƙa lalle za mu ɗanɗana wa kafirai azaba mai tsanani, ولنجزينهم kuma za mu saka musu, ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. In mun zo sakawa, za mu saka musu fiye da abin da suka yi saboda muguwar niyyarsu. Da kowane kafiri za a saka masa da iyakan kafircinsa, ai kafircin nasa yana lissafe, ko na shekaru ne, ko shekara 100 ne, ai dai yana lissafe. Da shekara 100 in ta ƙare azaba sai a fito da shi kenan. Amma yana da niyya har abada ba zai bar kafircin nan nasa ba. Akwai wani wanda yake ba musulmi, muna magana da shi, na yi masa wa'azi, na yi masa wa'azi har na gajiyar da shi, ya sallama shi, yanzu kan ba abin da zai hana in shiga musulunci, sai dai alkawarin da na yi har abada ba zan bar addini na ba, saboda haka ba zan bari ba. To wannan niyyar na har abada ba zai bar kafircin nan ba, to.
To shi ne ake saka masa da shi, ba da aikinsa kaɗai ba. Haka musulunci, mutum zai shiga aljanna ne da aikinsa mai kyau da imaninsa, amma in ya shiga aikin bai isa ya riƙe shi ba, don aikin a lissafe yake. Idan aikin lissafin ladan aikin ya ƙare, kenan za a fito da shi? A'a, yana da wata ajiya, ita ce babban niyyar da har abada ba zai bar musulunci ba. To wannan niyyar ita za ta riƙe shi a cikin aljanna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyar mumini ta fi aikinsa kaiwa matuƙa, niyyar kafiri ta fi aikinsa muni. Saboda haka za a saka masa da niyyar nan ta ita ce aswa'u, kafircinsa sayyi'u ne, niyyarsa kuma aswa'u. To in an zo saka masa, ya saka masa da aswa'u ne, mafi munin abin da yake zuciyarsa. Azaba kanu ya'malu, wanda suke aikata.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. Wannan azaba da wannan mugun sakamako shine ya kamata ya cancanta da ada'ullahi. Annaru, wuta, ita ce ta cancanta a saka wa makiya Allah. Allahn da ya yi ka tun kai ba komi ba, kai ba kowa ba, kullum yana nanata maka yadda ya gino ka, ya fito da kai duniya, ka sha iskarsa, ka shaƙi iskarsa, ka sha ruwansa, ka sha nononsa, ka ci abincinsa, ka ci namansa, ka zauna akan ƙasarsa, ƙarƙashin samansa, ya yi maka kowane alheri na gaɓoɓi ne da lafiya ne da hore komai da komai. Kai ko kace baka da maƙiyi sai wannan Allah, baka da maƙiyi sai masoyin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To duk abin da aka yi maka, hakika kai ka jawo sunanka maƙiyin Allah. To kowa ma in ya samu maƙiyinsa ya san yadda yake masa, balle fa Allah in ya samu maƙiyinsa. Zalika jazaa'u a'da'illahi nar. Annaru, wuta, ita ce sakamakon a'da'illahi, maƙiya Allah. Lahum fiha darul khuldi, a cikin ta an ajiye musu gidan dawwama a cikin wutar. Allah kiyaye mu. Saboda me? Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, sakamakon abin da suka zamo suna ƙaryata ayoyinmu da suka riga suka sani. Duk abin da aka ga musu sun sani. Waye sama, waye ƙasa, sun ce Allah. Waye yi ku, sun ce Allah. Waye ruwa, waye abinci, sun ce Allah. To ashe sun san Allah kenan. To me yasa suke kin Allah, suka mai da kansu makiya Allah? To sun yi musun abin da suka sani kenan. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. To sakamakon su kenan, saboda wannan musun ayoyin Allah, shi yasa aka saka musu da wannan mugun sakamako na muguwar niyya ta kin Allah.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا اللذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. In kafirai sun sha wahala na azaba, sai su ce Allah ka nuna mana waɗanda suka ɓadda mu a duniya na mutane da aljannu, shaidanun da suka ɓadda mu da mutanen da suka ɓadda mu, ka nuna mana su, kuma muna so ka sa su ƙarƙashin ƙafafuwanmu a wuta, ka sa su a wuta ƙarƙashin ƙafafuwanmu, liyakuna, don su zama asfalina, daga ƙasa da mu, su ne suka ɓadda mu, su suka kama wannan mummunan wuri. To inda sun yi sai ce, in an ce waɗannan su suka ɓadda mu, Allah ka ninka musu azaba, atim azaban dhifa minan nar, qala li kullin dhifun. Allah ce ai in su sun ɓadda ku, kuma kawun ku mutu ai kun ɓadda waɗansu. Naj'alu ma tahta aqdamina liyakuna, don su zama asfalina, daga ƙasa ƙasa da mu a cikin wuta. Allah ce ai kuma kun ɓadda waɗansu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا بالجنة التي كنتم توعدون.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. An daɗe ana maganan azaba, sakamako mummuna na kafurai. To irin ana irin wannan irin karatu, sahabbai tsoro yakan kama su har su mance matsayin da suke da shi wajen Allah. Sai a kawo aya mai firfita ta yi musu firfita, tunda Qur'anin bashiran wa naziran ne, yana ba da albishir wa wanda suka yi imani, yana gargaɗi wa waɗanda suka kafirce. To in an yi gargaɗi ya yi yawa, sai ya sa sahabbai su ji tsoro, su ji zafi, sai a kawo aya wanda za ta saisaita musu. Ubangiji ya ce wannan azaba da kuka ji da ninkin azaba da dawwama a cikin azaba da kuka ji, banda fa innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, banda wanda suka ce sun yi imani da Allah, Allah shi kadai ne ubangijinsu, ba dodo ba, ba katti ba, ba shedan ba, ba son zuciya ba, Allah shi kadai ne ubangijinsu, sun mastaqamu, sannan kuwa suka yi aiki. Bayan ka yi imani, imani kadai ba zai isa ba sai ka yi aiki, aiki kadai ba zai iya isa ba sai kana da imani, imani shi kadai ba zai isa ba sai ka yi aiki. Amma wani lokaci imani shi kadai yakan isa babu aiki in larura ta gitta. Misali, mutum ne ya musulunta ƙarfe 10 na safe, kaga lokacin ba wata sallah farilla akan musulmi. Ya musulunta, ya karɓi kalmar shahada, zai tafi gidansa ya gaya musu shi fa yanzu ya zama musulmi, ya karɓo musulunci, ya riga ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama musulmi, an gaya masa duk abubuwa na musulunci. Ya ɗauki hanya zai koma gida, sai mota ta kaɗe sai ya mutu. Kamun ya je ya gaya mutanen gidan ya zama musulmi. To wannan mutum sai musulmi su ɗauke shi, su wanke shi, su yi masa sallah, a binne shi a makabartar musulmi. Ba wani mala'ikan da zai tare shi a hanya ya ce ai kafiri ne, ba zai shiga aljanna ba, aljanna zai je kai tsaye. Amma ko duk ayyukan musulunci ba wanda ya taɓa yi banda imani da Allah ɗin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata wani mutum ya musulunta a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, maza maza sai aka buga tambarin yaƙi, ya je lokacin sallah bai yi ba, ya so mu yaƙi sai ya shahada. Annabi ya dube ce haza amila qalilan wa ujira kaseeran, yau ga wani mutum ya aiki dan kadan an bashi lada ba iyaka, bai taɓa yin sallah ba amma ko zai shiga aljanna ba iyaka, don ya riga ya imani. To amma imani yana nan, kaki ka yi sallah, to imani sai ya zama ƙarya. Kana nan kana nan kana kin sallah, imani yana nan kana kin sallah, imani sai imani ya sanda sai ya fita. Nan ba gidansa ba ne tunda ba a sallah. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka yi imani suka ce Allah shi kadai ne ubangijin su, mastaqamu suka tsaya daidai akan maganar Allah da ibadar Allah, in sun yi laifi su tuba kamar yadda farkon surar ta faɗa. Tanzilu min ar-rahmanir rahim kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi fi adhani waqra min bayna bainaka shafa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. To innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka yadda suka yi imani suka yi istiqaman da aka ba da umurni fastaqimu, to su kam tatanazzalu alaihim almalaikatu, ran da za su mutu, wai ai ran nan kam ranar biki ne. Duk wanda yake kyakkyawan imani ya tsaya kan hanyar Allah daidai, a lokacin da musulmi yake duniya ya haɗa abubuwa guda biyu su zama daidai, kamar yadda hannunsa na hagun da dama wanda ya fi wani kauri da tsawo inda yana lafiya, to haka zai sa tsoro da ƙauna. Ka ji tsoron Allah, don Allah mai iko ne, ba mai tambaye sa don me yayi kaza, ba ruwansa, shi mai iko ne. Shi zai saka wuta, baka da iko ka tambaya don me na yi, ba ne kai. Eh, amma da yake mai iko baya so ce don me yayi, sai ce abin da kai nasa annabawa na sun maka wa'azi kaki ga shaida. To idan mutum ya yi imani ya yi kyakkyawan aiki, ran da zai mutu Allah zai turo mala'iku zo su cika wuri, shi kaɗai yake ganin su kyawawa, Da kyawawan tufafi a cikin surar ƴan adam kyawawa cika wuri, shi kaɗai yake ganin su. Allah ta khafu wala tahzanu. Abin da za su ce masa, za ka mutu amma kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki, kar ka ji tsoron mutuwa, kar ka yi bakin cikin barin iyalanka da mutanenka. Ko mun zo ne mu maka albishir, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mun zo ne mu maka albishir na aljannan nan da aka yi maka alkawari. Tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya wa uzlifat aljannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Allah ya yi alkawari, masalul jannati allati wu'ida al muttaquna. Allah ya alkawari kowane musulmi mai tsoron Allah dan aljanna ne a wurin Allah. Amma matukan baka mutu ba, dole ne kana jin tsoron Allah don kada wani abu ya faru, kuma kana ƙaunan Allah mai kyautan nan wanda ya yi woka ya maka komai, balle kuma ya baka aljanna, ba wani abu ne mai zuwa wurinsa ba, amma ka ji tsoronsa kada wani abu ya canja. Ka sa khawfu da raja'u. An ciwo ya kama ka, to sai ka rinjayar da ƙauna ɗin akan tsoro. In kuma kana cikin jin daɗi, ka rinjayar da tsoro akan ƙauna. To kana nan har lokacin da mutuwa ta zo, in mutuwa ta zo, waɗannan sai zo su yi maka albishir, yau kan tsoro ya ƙare. La khawfun qalu la summa taqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro yau, ba tsoro ba bakin ciki. Mun zo ne mai maka albishir na aljannan nan da aka yi alkawari wa irin ka masu imani masu tsoron Allah.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sai mutum ya taraba ido, ya taraba ido ce, kun san abin da yasa nake raba ido ina kallon ku? Ku kun san ni, kuna min magana wanda ku san ni, ni ko ban san ko mutum da cikin ku ba, ban san ku ba, amma kuna ce kar in ji tsoron mutuwa zan mutu, kun ce kar in yi bakin cikin barin duniya zan bar duniya, ni ban san ku ba, kun ce kuna min albishir Allah ya ajiye mini aljanna, ni ban san ku ba. Sai su ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah, ai mu mutane ne masoyanka majibintanka, duk lokacin da kake sallah muna nan muna roƙa maka Allah, duk lokacin da ka zauna kana karatun Qur'ani muna nan muna roƙa maka Allah, duk lokacin da kake zikiri, istighfari, salatin annabi, la ilaha illa kake zaune kake wurdi, muna nan muna roƙa maka Allah. Kamar yadda surar da muka fito ta ba da labari, surar da muka fito ta ce, wal mala'ik yahmiluna alladhina yahmiluna arsha yusabbihuna bihamdi wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lil ladzina amanu. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Idan mutane sun zauna suna karatun Qur'ani ko suna sallah ko suna wurdi ko suna zikiri ko suna wani abu na ibada, fara Allah ya kiyaye mu. Fa qala allazina kafaru la tu'minu li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum taghlibun. Su kafiran Makka lokacin da annabi yake karanta alqur'ani ya ja yana jawo hankalin mutane suna musulunta, bayan an daddaure mutane an ji musu ciwo an kakkashe waɗansu, to sai suka sa doka ba a yadda mutum ya saurari karatun alkur'ani ba. In ana karatun qur'ani ku tada muryoyi, ku tada muryoyi har ku hana aji qur'ani, ku sa ku ta tada wasu muryoyin da za su hana aji alqur'ani. La tasma'u li hadha alqur'ani, kar ku yadda ku ji alqur'anin nan. Wal fi ku sa lagaw, maganganun banza, a tada murya har yadda ba za a ji alqur'anin ba. Duk da waɗannan dabaru sun yi su, amma alqur'ani har gaba da gobe yana nan ana yin sa a duk duniya. Yau ba littafi mai saukin samu a duniya kamar alqur'ani, ba babban littafi a duniya kamar alqur'ani, ba littafin da ya ƙunshi ilmomi da yawa kamar alqur'ani, ba littafin da yake da saukin karatu kamar alqur'ani, ba littafin da yake da yawa a duniya. Duk garin da ka je ka nemi qur'ani, ko garin kafirai ne, zaka samu wani bako musulmi ina riƙe da shi. Ko ba littafin da ake karantawa a duk duniya dare da rana a rediyoyin duniya, a talabijin na duniya kamar alqur'ani. To cewa a tada muryoyi a Makka kar a ji alqur'ani ya hana a ji shi? To duk wanda yake mai ƙarya da yake kokowa da gaskiya zai gaji ya faɗi, gaskiya ta ci gaba ta wuce. Kowa yake kawo ƙarya Yana jayayya don ya kada gaskiya, sai ya gaji ya faɗi, gaskiya ta wuce. La tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. In kun yi haka to za ku rinjaye Muhammadu.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون.
ولنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا. Haƙiƙa lalle za mu ɗanɗana wa kafirai azaba mai tsanani, ولنجزينهم kuma za mu saka musu, ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. In mun zo sakawa, za mu saka musu fiye da abin da suka yi saboda muguwar niyyarsu. Da kowane kafiri za a saka masa da iyakan kafircinsa, ai kafircin nasa yana lissafe, ko na shekaru ne ko shekara 100 ne, ai dai yana lissafe. Da shekara 100 in ta kare azaba sai a fito da shi kenan. Amma yana da niyya har abada ba zai bar kafircin nan nasa ba. Akwai wani wanda yake ba musulmi, muna magana da shi, na yi masa wa'azi, na yi masa wa'azi har na gajiyar da shi, ya sallama shi, yanzu kan ba abin da zai hana in shiga musulunci sai dai alkawarin da na yi har abada ba zan bar addini na ba, saboda haka ba zan bari ba. To wannan niyyar na har abada ba zai bar kafircin nan ba, to shine ake saka masa da shi ba da aikinsa kadai ba. Haka musulunci, mutum zai shiga aljanna ne da aikinsa mai kyau da imaninsa, amma in ya shiga aikin bai isa ya riƙe shi ba, don aikin a lissafe yake. Idan aikin lissafin ladan aikin ya ƙare kenan za a fito da shi? A'a, yana da wata ajiya, ita ce babban niyyar da har abada ba zai bar musulunci ba. To wannan niyyar ita za ta riƙe shi a cikin aljanna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi. Niyyar mumini ta fi aikinsa kaiwa matuƙa, niyyar kafiri ta fi aikinsa muni. Saboda haka za a saka masa da niyyar nan tasa, ita ce aswa'u. Kafircinsa sayyi'u ne, niyyarsa kuma aswa'u. To in an zo saka masa, ya saka masa da aswa'u ne, mafi munin abin da yake zuciyarsa. Aswa'u kanu ya'malu, wanda suke aikata.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. Wannan azaba da wannan mugun sakamako shine ya kamata ya cancanta da a'da'ullahi. Annaru, wuta, ita ce ta cancanta a saka wa maƙiya Allah. Allahn da ya yi ka tun kai ba komi ba, kai ba kowa ba, kullum yana nanata maka yadda ya gino ka, ya fito da kai duniya, ka sha iskarsa, ka shaƙi iskarsa, ka sha ruwansa, ka sha nononsa, ka ci abincinsa, ka ci namansa, ka zauna akan ƙasarsa, ƙarƙashin samansa, ya yi maka kowane alheri na gaɓoɓi ne da lafiya ne da hore komai da komai. Kai ko kace baka da maƙiyi sai wannan Allah, baka da maƙiyi sai masoyin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To duk abin da aka yi maka, hakika kai ka jawo sunanka maƙiyin Allah. To kowa ma in ya samu maƙiyinsa ya san yadda yake masa, balle fa Allah in ya samu maƙiyinsa. Zalika jazaa'u a'da'illahi nar. Annar, wuta ita ce sakamakon a'da'illahi, maƙiya Allah. Lahum fiha darul khuldi, a cikin ta an ajiye musu gidan dawwama a cikin wutar. Allah kiyaye mu. Saboda me? Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, sakamakon abin da suka zama suna ƙaryata ayoyinmu da suka riga suka sani. Duk abin da aka ga musu sun sani. Waye sama, waye ƙasa, sun ce Allah. Waye yi ku, sun ce Allah. Waye ruwa, waye abinci, sun ce Allah. To ashe sun san Allah kenan. To me yasa suke kin Allah, suka mai da kansu makiya Allah? To sun yi musun abin da suka sani kenan. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. To sakamakon su kenan, saboda wannan musun ayoyin Allah, shi yasa aka saka musu Da wannan mugun sakamako na muguwar niyya ta kin Allah.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. In kafirai sun sha wahala na azaba sai su ce Allah ka nuna mana waɗanda suka ɓadda mu a duniya na mutane da aljannu, shaidanun da suka ɓadda mu da mutanen da suka ɓadda mu, ka nuna mana su, kuma muna so ka sa su ƙarƙashin ƙafafuwanmu a wuta, ka sa su a wuta ƙarƙashin ƙafafuwanmu, liyakuna don su zama asfalina, daga ƙasa da mu, su ne suka ɓadda mu, su suka kama wannan mummunan wuri. To inda sun ji sai ce, in an ce waɗannan su suka ɓadda mu, Allah ka ninka musu azaba, atihim azaban dhifa minan nar, qala li kullin dhifun. Allah ce ai in su sun ɓadda ku, kuma kawun ku mutu ai kun ɓadda waɗansu. Na ƙalu mata ta akdamina liyakuna don su zama asfalina, daga ƙasa ƙasa da mu a cikin wuta. Allah ce ai kuma kun ɓadda waɗansu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تهزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. An daɗe ana maganan azaba, sakamako mummuna na kafirai. To irin ana irin wannan irin karatu, sahabbai tsoro yakan kama su har su mance matsayin da suke da shi wajen Allah. Sai a kawo aya mai firfita ta yi musu firfita, tunda Qur'anin bashiran wa naziran ne, yana ba da albishir wa wanda suka yi imani, yana gargaɗi wa waɗanda suka kafirce. To in an yi gargaɗi ya yi yawa sai ya sa sahabbai su ji tsoro, su ji zafi, sai a kawo aya wanda za ta saisaita musu. Ubangiji ya ce wannan azaba da kuka ji da ninkin azaba da dawwama a cikin azaba da kuka ji, banda fa innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, banda wanda suka ce sun yi imani da Allah, Allah shi kadai ne ubangijinsu, ba dodo ba, ba katti ba, ba shedan ba, ba son zuciya ba, Allah shi kadai ne ubangijinsu, sun mastaqamu, sannan kuwa suka yi aiki. Bayan ka yi imani, imani kadai ba zai isa ba sai ka yi aiki, aiki kadai ba zai iya isa ba sai kana da imani, imani shi kadai ba zai isa ba sai ka yi aiki. Amma wani lokaci imani shi kadai yakan isa babu aiki in larura ta gitta. Misali, mutum ne ya musulunta ƙarfe 10 na safe, kaga lokacin ba wata sallah farilla akan musulmi. Ya musulunta, ya karɓi kalmar shahada, zai tafi gidansa ya gaya musu shi fa yanzu ya zama musulmi, ya karɓo musulunci, ya riga ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zama musulmi, an gaya masa duk abubuwa na musulunci. Ya ɗauki hanya zai koma gida, sai mota ta kaɗe sai ya mutu. Kamun ya je ya gaya mutanen gidan ya zama musulmi. To wannan mutum sai musulmi su ɗauke shi, su wanke shi, su yi masa sallah, a binne shi a makabartar musulmi. Ba wani mala'ikan da zai tare shi a hanya ya ce ai kafiri ne, ba zai shiga aljanna ba, aljanna zai je kai tsaye. Amma ko duk ayyukan musulunci ba wanda ya taɓa yi banda imani da Allah ɗin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wata wani mutum ya musulunta a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, maza maza sai aka buga tambarin yaƙi, ya je lokacin sallah bai yi ba, ya soma yaƙi sai ya shahada. Annabi ya dube ce haza amila qalilan wa ujira kaseeran, yau ga wani mutum ya aiki dan kaɗan an bashi lada ba iyaka, bai taɓa yin sallah ba amma ko zai shiga aljanna ba iyaka, don ya riga ya imani.
Amma in imani yana nan kaki ka yi sallah, to imani sai ya zama ƙarya. Kana nan, kana nan, kana kin sallah, imani yana nan, kana kin sallah, imani sai imani ya sanda sai ya fita. Nan ba gidansa ba ne tunda ba a sallah. Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, wanda suka yi imani suka ce Allah shi kadai ne ubangijin su, mastaqamu suka tsaya daidai akan maganar Allah da ibadar Allah, in sun yi laifi su tuba kamar yadda farkon surar ta faɗa. Tanzilu min ar-rahmanir rahim, kitabu Fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi fi adhani waqra min bayna bainaka shafa qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu wa wailul lil mushrikin. To innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wanda suka yadda suka yi imani suka yi istiqaman da aka ba da umurni fastaqimu, to su kam tatanazzalu alaihim almalaikatu, ran da za su mutu, wai ai ran nan kam ranan biki ne. Duk wanda yake kyakkyawan imani ya tsaya kan hanyar Allah daidai. A lokacin da musulmi yake duniya ya haɗa abubuwa guda biyu su zama daidai, kamar yadda hannunsa na hagun da dama wanda ya fi wani kauri da tsawo inda yana lafiya, to haka zai sa tsoro da ƙauna. Ka ji tsoron Allah, don Allah mai iko ne, ba mai tambaye sa don me yayi kaza, ba ruwansa, shi mai iko ne. In zai saka wuta baka da iko ka tambaya don me na yi, ba ne kai. Eh, amma da yake mai iko baya so ce don me yayi, sai ce abin da kai nasa annabawa na sun maka wa'azi kaki ga shaida. Taimake mu, Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu, Allah ji kan malamanmu, Allah saka musu da alheri, Allah ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu, masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunmu da bukatunsu, Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu zaman lafiya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah taimaki adalci, Allah taimaki adalci, Allah kare kafirci da zalunci, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ji kan musulmi maza da mata da Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.